أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In na faɗi suna, faɗi sunayenku. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna, waɗannan alƙalai sabbi da muka ɗauka aikin ka ne, gudun muka ce cikin ikon Allah kai ka ba mu dama muka ɗauke su. An daɗe ba ɗauki alƙalai ba don zamanin gwamna Bani Ziyari, sai yanzu kuma cikin ikon Allah ka ba da dama ka ɗauki alƙalai guda 15. Wasu alƙalan mu sun rasu, wasu sun ritaya, za ka samu kotuna, za ga kotu uku alƙali guda na ɗiba ta. Ma zuwanka gwamna mai ceton al'umma, ka cece mu, ka ba mu waɗannan bayan Allah. An ta JSC, an musu jarabawa, an tantance su, ga sanan gaban ka za mu rantsar da su insha Allah. Allah saka maka da alkhairi. Sannan kuma kamar yadda mai gabatar ya faɗi, Shari'a Court Appeal to ana haɗe Sokoto, Zamfara, Kebbi, duk abin da ake da Hausa ake yi. Shi yasa mun ka tsaya akan haka, dokokin mu sun ba da damar cewa proceeding namu da komai namu da Hausa zamu yi. Don haka sai a yi hankuri. Ni
Aminu Abdullahi.
Na yi alƙawarin cewa
Na yi alƙawarin cewa
zan zama mai ɗa'a kuma zan tabbatar da biyayya
zan zama mai ɗa'a kuma zan tabbatar da biyayya
ga Jamhuriyar Tarayyar Najeriya
Jamhuriyar Tarayyar Najeriya akan matsayina
akan matsayina na alƙalin kotun shari'ar musulunci
na alƙalin kotun shari'ar musulunci Ta jihar Zamfara.
ta jihar Zamfara. Zan yi aiki na da kuma gabatar da ayyukana
Zan yi aiki na kuma gabatar da ayyukana da gaskiya iyakacin zarafina da ɗa'a bisa kundin tsarin musulunci
da gaskiya iyakacin zarafina da ɗa'a bisa kundin tsarin mulki na Jamhuriyar Tarayyar Najeriya
na Jamhuriyar Najeriya
da kuma doka.
Da kuma doka.
Kuma zan yi aiki da dokokin
Kuma zan yi aiki da dokokin tsarin tarbiyya da ke ƙunshe a cikin jadawali na 5
tsarin tarbiyya da ke ƙunshe a cikin jadawali na 5 da ke cikin kundin tsarin mulki na Najeriya.
Da ke cikin kundin tsarin musulunci na Najeriya.
Kuma ba zan bar son zuciyata
Kuma ba zan bar son zuciyata ya shafi aikina ba
ya shafi aikina ba ko kuma ya shafi hukunce-hukuncen da zan zartar ba.
Ko kuma ya shafi hukunce-hukuncen da zan zartar ba.
Kuma zan kiyaye, zan tsare, zan kuma kare kundin tsarin mulki na Jamhuriyar Tarayyar Najeriya
Kuma zan kiyaye, zan tsare, zan kuma kare kundin tsarin mulki na Jamhuriyar Tarayyar Najeriya
bisa ga tsarin shari'ar musulunci.
Bisa ga tsarin shari'ar musulunci.
Allah ya taimake ni bisa ga wannan alƙawari.
Allah ya taimake ni bisa ga wannan alƙawari.
Sai rantsuwa ta kama aiki. Ni
Ni Aminu Abdullahi
na alƙawarin cewa
na yi alƙawarin cewa zan zama mai ɗa'a da kuma biyayya Jamhuriyar Tarayyar Najeriya da cewa zan kiyaye, zan tsare, kuma zan kare kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Tarayyar Najeriya
zan zama mai ɗa'a da kuma biyayya ga Jamhuriyar Tarayyar Najeriya da cewa zan kiyaye, zan tsare, kuma zan kare kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Tarayyar Najeriya bisa ga tsarin shari'ar musulunci.
Bisa ga tsarin shari'ar musulunci.
A matsayina na alƙalin kotun shari'ar musulunci na jihar Zamfara.
A matsayina Na alƙalin kotun shari'ar musulunci na jihar Zamfara.
Allah ya taimake ni bisa ga wannan alƙawari.
Allah ya taimake ni Bisa ga wannan alƙawari.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
An zo da biro.
Mai girma gwamna, an riga an rantsar da waɗannan alƙalai, kuma kamar yadda tsarin yake, ga mai girma Grand Kadi nan yana sa ma waɗannan takardun rantsuwa hannu. Alƙali Salisu Bello shi ne ke karɓar wannan. Sai kuma Alƙali Jibril Yahaya, ga nan shi ma a riƙa karɓuwa.
Usman Malankara. Alƙali Bashir Ibrahim ne yake tsaye a yanzu, yake ƙoƙarin wato karɓar nashi takardu kamar yadda Grand Kadi yake sa hannu a gare shi. Wannan rantsuwa dai mun ilmantu ƙwarai da gaske, domin wasu mu yanzu ne muke jinta da Hausa, mun saba jinta da Turanci, mun saba jinta da Turanci kusan koyaushe, amma yau mun ji abin da ke kunshe cikin oath of office da Alƙali Ibrahim Alhali Bello Abdullahi Bello. To, masha Allah. Alhali Alƙali Muhammad Uwaisu, yanzu Mu'awiyar Uwaisu shine ke da yanzu, wanda mai girma Grand Kadi Honorable Dr. Dahiru Muhammad Gusau ke sa ma takardunsa hannu. Alƙali Bashir Yahaya shine alƙali na gaba wanda ke jiran mai girma Grand Kadi ya sa ma waɗannan takardu hannu domin zuwa kama aiki. Alƙali, to muna godiya. Alƙali Nura ko? Alƙali Nura Ibrahim. A halin yanzu Alƙali Nura Ibrahim ne ke jiran mai girma Grand Kadi ya sa ma waɗannan takardu hannu. To, Alƙali Tijjani ne. To, yanzu kuma Alƙali Tijjani Zubairu ne ke jiran mai girma Grand Kadi ya sa ma wannan takardu hannu. To, muna godiya. Alƙali Bello Yahaya, Jibril Yahaya. Alƙali Jibril Yahaya shine ke jira a halin yanzu, yayin da mai girma Grand Kadi Honorable Dr. Dahiru Muhammad Gusau yake sa ma takardunsa hannu. Yau. Alƙali Muktar Umar. Yanzu Alƙali Muktar Umar ne yake jiran a sa ma waɗannan takardu hannu domin kama aiki. Yawwa. Alƙali Saifullahi Abubakar shine alƙali na gaba, a yayin da mai girma Honorable Grand Kadi yake sa ma takardunsa hannu. To, alƙali na gaba shine Bello Abubakar Fari. Allah ya taya riƙo, Allah ya ba da nasara.
Next, next.
Alƙali Bello Abubakar Fari kenan yayin da yake karɓar takardunsa na kama aiki. Alƙali, sai Alƙali Junaidu Salihu, wanda shi ma yake jiran mai girma Grand Kadi ya sa ma waɗannan takardu hannu kafin daga bisani ya karɓa. Sai Alƙali Aminu Abdullahi, wanda shi ma yake jiran a sa ma waɗannan takardu hannu.